Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma lokaci yayi na kawo muku wannan shahararren shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood. Shi wannan shiri mai Daga Kannywood da tashar DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo shi. Yau ma ga mu da ɗaya daga cikin jarumai fitattu wanda kun san shi, kun san waye shi, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ta fi daɗi. Babban baƙon mu, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum jama'a, ina muku barka da warhaka. Da fari dai ina godiya ga dukkanin mutanen da suka ƙirƙiri wannan tasha mai albarka kuma suka biyo ni har gida domin su zo su tattauna da ni don jin bayanai akan harkar mu ta industry gaba ɗaya.
To yanzu tambayar mu ta farko da muke so za mu fara maka, wanne ra'ayi ne ko kuma wanne nishaɗi ne yasa ka shiga harkar fim?
To, gaskiya ni kam harkar fim tun ina ƙauye tana burge ni sosai kuma tana bani sha'awa game da yadda suke ba da gudunmawa ga al'umma da faɗakarwa, kuma ilimi ne da nishaɗi a ciki. To hakan ya sa ni ma na ji ya kamata idan na sami yadda nake so in kasance a cikin waɗannan mutane, saboda harkar Hausa fim wasu suna mata mummunan fahimta, suna ɗaukar ai harkar iskanci ne kawai a cikinta, baya ko harka ce ta ilimi, nishaɗi da sauran abin da ba a rasa ba.
To a lokacin da ka shiga harkar fim, ka san kowa yakan samu matsaloli, wani a gida, wani a waje, wani a abokansa. To kai a ina ka samu matsala a lokacin da yau aka ce ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood?
Gaskiya na samu ƙalubale kashi-kashi wanda ba zan iya lissafa iya adadinsu ba, kuma har gobe ina cikin wannan abu, saboda wasu mutanen suna ɗauka na a matsayin ɗan iska ne kawai gaba ɗaya. Musamman irin ina da wasu abokai haka, wasu 'yan uwa haka su, amma wannan tun da na riga na san abin da nake yi, ban ɗauke shi a matsayin wani abu mai muni ba. Na san dai harkar fim sana'a ce.
Yanzu a industry, ka san akwai abubuwa, ayyuka da dama da ake yi, daga acting, costume, makeup, kwalliya, continuity, ga su nan dai da yawa. Wanne abubuwa ka ɗauka kake yi?
So gaskiya ni dai abin da na ɗauka shine ɓangaren jarumta, shine in zama jarumi, in zama mai ba da ilimi ga al'umma.
To yanzu za ka iya ƙiyasta mana adadin fina-finan da kai?
So gaskiya na yi fina-finai da dama, duk da dai cewar ba su fita ba balantana mutane su fahimci abubuwan sosai, amma dai a hankali a hankali insha Allahu za ku fara kasancewa da ni sosai a matsayin jarumin.
To a lokacin da aka kira ka aka baka script na Daɗin Kowa, ya ka ji a ranka?
Lokacin da na aka kira ni, abokina Ƙofa Audu kenan, ya ce min ga script, zan je in shirin Daɗin Kowa. A zahirin gaskiya na ji fargaba a raina da irin abin da ba a rasa ba, saboda character ce aka bani ta 'yan shaye-shaye, gashi ni kuma ko alaƙa da sigari bani da ita. To na yi tunanin cewa tunda ina son in zama jarumi, ya za a yi in yi wannan abun? Ya kamata in yi abin da zuciya ɗaya kuma in yi abin a matsayin sana'a. Ita harka ka ɗauke ta a matsayin sana'a. To in ka ɗauke ta a matsayin sana'a, babu abin da ba za ka samu a cikinta ba. Hakan na je kuma na ɗan kun gane ne, kuma har aka samu abin da ake buƙata.
To garau garau, yanzu misali ka san a ɗan shaye-shaye ka fito a cikin shiri mai farin jini, wato Daɗin Kowa. To yanzu misali mutan gari in sun kalle ka ko ka haɗu da su a hanya, wanne kallo suke maka kuma me suke ce maka?
A zahirin gaskiya mutanen gari suna farin ciki da ni sosai, sakamakon in suka gani sai su tunanin, ah, to ya kasance haka, bayan kuma a can ɗan maƙalewa ne kuma ga kanan fresh, ba hayaniya, irin ba ma ka san magana sosai. Wace to ai a tunanin haka shi ake nufi da jarumi, ka hau kowace irin character shine jarumi.
Duk wacce aka baka a ce kawai kawo ta tamkar halayyar ka ce kenan.
Yawa, ya zama cewa ka hauta tamkar halayyar ka ne. Na tabbatar da cewa akwai mutane suke za suna samu na musamman, suna rantsuwa da iyayen suna cewa wallahi tallahi wannan ɗan shaye-shaye ne, zai iya kashe mutane. Su yaran sai su ce wallahi mama wannan ko sigari baya sha, ba ma shi da alaƙa da ɗan shaye-shaye. To kaga shi ake so ka zama jarumi, kowace irin character za ka iya hawa.
Garau garau, ya kake da masoya fans naka a hanya idan kun haɗu? Ka san kowa akwai ra'ayinsa, wani ya haɗu da fans ɗinsa gashi fa suna son sa, suna ƙaunarsa, amma selfie hoto wannan za a yi sai ya ƙi, sai ya kyari mutane. Kai ya kake da naka fans ɗin?
A zahirin gaskiya ko da ban kasance jarumi ba, Ni mutum ne na mutane sosai, saboda ko da yaro ƙarami, almajiri da waɗanda mutanen da ba su da muhimmanci ake kallon sa, amma wasu suna ɗaukar mutum saboda Allah ya baka dama sai ka ɗauki mutum a bayi da muhimmanci, kuma wannan babban kuskure ne. Duk tunda Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya daraja ɗan adam, to ya kamata kowa ya kasance ya daraja ɗan adam. Ni mutane nawa ne kuma ni ma nasu ne. Don haka hoto ko wani abu ba zai bani fargaba ko na abu ba. Ina maraba lale da masoyina a duk inda yake.
To yanzu misali, ka san kowa aka ce akwai adadin masoyansa kuma kowa da masoyansa. Yanzu a ce wannan masoyinka ne yana so ya baka wani gift, ma'ana kyauta kenan, me ka fi so ya baka?
Abin da na buƙaci ya bani kuma na fi so ya bani shine addu'a.
Ita kaɗai?
Ita kaɗai nake buƙata a gare sa.
Sakamakon na yi hira da wasu mutanen ku, wannan akwai ma wanda ya ce shi son samu ne jirgin sama, inda za a ba shi jirgin sama ma shi yana so. Kai baka buƙatar komai kenan?
Ga masoya na fi son addu'a, kuma su dinga samu a hanyar da in suka ga cewa mun yi ba daidai ba, su kira mu su gyara mana, sai mu gyara insha Allah.
Yanzu wanne saƙo za ka tura ga masoyanka Nijar, Kamaru, Saudiya, Chad, London, America da sauran duk duniya ma ƙasashe baki ɗaya?
Ga baki ɗayan su ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma su ci gaba da kasancewa da mu a matsayin mu wanda muke fata muke idan Allah ya sa muna ba su nishaɗi.
To wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce, mace ko namiji, yaro ko babba, ka fi so ka yi aiki da shi? Da zarar an haɗa ka da shi ko kuma an haɗa ka da ita kana jin ƙarfin gwiwar aiki sosai.
To, kai da kake tambayoyi a kaina, na san baka sani ba ne cewa sau tari mutanen da suka kasance a harkar Kannywood ko a harkar media, social media gaba ɗaya, duk wanda suka sani sun san ba ni da wani jaruma, ba ni da wata jaruma ko kuma wani jarumi sama da Nafisa Abdullahi. Domin kuwa har ina ga sunan ma ya koma ya rikiɗe, ana cewa na Nafisa, duk inda aka gani kawai mutane ce ma suke na jaruma Nafisa, Nafisa Abdullahi ma suke ce ma a lokaci lokaci haka. Tun mutane suna ƙalubalen hakan har suka dawo suka haƙura, saboda ita gaskiya ita ce ni kaɗai jaruma, tana burge ni sosai.
Ba ka da wata jaruma da ta wuce jaruma Nafisa Abdullahi?
Ko ɗaya babu. Dukkan harkar fim kuwa a duk inda take a duniya ita kaɗai ce jarumata. Hakan yasa kuma na kasance tamkar ita a harkar fim, saboda idan ka ɗauki karaktanta za ka ga ba kowace mace bace take da ƙoƙari irin nasa.
To shin kun taɓa haɗuwa da ita ga ka ga ta ne ko kuwa?
To, wannan tambaya ce wanda mutane kullum burin su ji ya nake da ita, ban da alaƙa da ita, ban ma san ta ba da dai sauransu. Gashi nan mutane haka suna ta challenge ina akan haka saboda sun ce ina son ta sanya yawa.
To wani saƙo za ka tura ga jarumar taka Nafisa Abdullahi?
To, abin da zan ce ma jarum mata shine ta kasance a tare da ni a kodayaushe, domin kuwa ni nata ne har abada.
Yanzu masu kallon ka, masu sauraron ka za su so ka nuna musu yadda kake acting ɗinka, su gani su tabbatar da cewa eh, wannan wanan ne.
Salamu alaikum.
Na gama da nan kusa da nan wani ina Eh, idan na yi nan ina goge.
Ok, duka yana kenan. Ya daga da ta cikin sa.
Ranka ya daɗe, wallahi tuba nake, ranka ya daɗe.
Yanzu saboda Allah wannan shine aikin da aka duba.
Ranka ya daɗe, tuba nake, afuwa ranka ya daɗe.
A sa ka aiki ka tsaka na mutane shirmen da banza da wofi. To me kake faɗa su?
Wallahi ranka ya daɗe, ina gogewa ne a wannan saman nan. Ƙura ce ta ƙara zuwa dai lokacin nan.
Shine wajen awa 6 yanzu a ce na saka aiki goge nan gurin, minti 3 wani ya riga ya gama shi.
Ranka ya daɗe, tuba nake, a yi haƙuri dan Allah. A yi afuwa ranka ya daɗe.
Ya yi kuwa?
La. Yanzu garau-garau wannan scene ɗin da muka yi, wani saƙo ya nuna ga al'umma?
Na'am. Yawa, zan iya fitowa alhaji, zan iya fitowa ɗan daba, zan iya fitowa jami'i da sauransu dai gaba ɗaya.
Komai da ruwanka kenan, komai aka baka za ka iya fitowa.
Duk hanyar da na samu a harkar Hausa Films, sana'ar mu, zan iya fitowa insha Allah.
To yanzu misali, idan alal misali haka, wanne farin ciki ka ji ko da murna yayin da aka ce yau tashar DZ Hausa TV suka zo suka same ka har gida domin su yi interview da kai, wanne farin ciki ko nishaɗi ka ji a ranka?
Gaskiya na yi murna sosai matuƙa, tunda har na kai lokacin da za a zo a same ni a yi fira da ni, kaga nan gaba ba a san inda kuma za mu tafi ba insha Allah.
Wanne fatan alkhairi kake wa tashar DZ Hausa TV?
Ina masa fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su fiye da kowace tasha a duniya.
To mun gode, barkanmu da shigowa tashar DZ Hausa TV. Da fatan nan gaban muka nemi mu zo a tattauna da kai, zaka ba mu haɗin kai 100%.
Ya, amma ku dinga neman izini kafin zuwa.
To shi kenan, mun gode.
Yawa.